Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kuna tare da ni, sunana Ɗan Ƙasa na Gari na Kowa. Insha Allah na zo muku da babban albishiri, na zo muku da babban sanarwa. Abinda nake so gare ku, ku tsaya ku saurari wannan sanarwa da kunnen basira. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da ƙarshe dai fim ɗin Gidan Sarauta zai dawo muku ranar 27 ga wannan wata in Allah ya yarda. Fim ɗin Gidan Sarauta fim ne mai faɗakarwa, fim ne mai nishaɗantarwa, haka zalika ko fim ne mai ban tausayi, kuma wani waje kuma ga ban nishaɗi. To in Allah ya yarda, ranar 27 ga wannan wata, in Allah ya yarda, za a dawo muku da fim ɗin Gidan Sarauta season 6. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa daga season 6 fim ɗin Gidan Sarauta ya zo ƙarshe. Don haka akwai cakwakiya, akwai abubuwa masu ban mamaki, akwai abubuwa masu ban al'ajabi. Abin da muke so gare ku, yi mu subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa. Ina kuke ma abuta kallon fina-finan kamfanin Mai Shadda Global Resource? Muna so ku gaya muna a cikin fina-finan kamfanin Mai Shadda Global Resource, cewa da Gidan Sarauta, Ɗan Jarida, Balaraba, tare da cewa fim ɗin Sahiba. Muna so ku gaya muna wanda fim ne kun ka fi so, wanda fim ne kuke buƙatar cewa dama a ce wannan fim bai ƙare ba. Ina so ku aje muna sunan wannan fim ɗin a comment section, dan in Allah ya yarda, har idan kuna buƙatar kuma a ci gaba da haska muku wannan fim ɗin ko da an tsaida shi, ina mai tabbatar muku da cewa nan zuwa gaba za mu dawo tsaf, ba dan komi ba sai dan mu kawo muku ci gaban fina-finan da kuke buƙata. Dan ku muke yi, kuma ku kuke kalla, ku ne kuma kuke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ci gaba da yin ayyuka masu nishaɗantarwa, masu faɗakarwa, masu ban tausayi kuma. Amma ina mai tabbatar muku da cewa ku tsaya jiran fim Gidan Sarauta, domin fim ɗin Gidan Sarauta fim ne da za ku sha mamaki, za ku ga abubuwa wanda ba sai na gaya muku ba. Ku da kanku za ku gane mu kanku cewa lalle fim ɗin Gidan Sarauta ya amshi sunan shi Gidan Sarauta.
Ka samu wannan, ka gaya mun.
Yawwa, zan ƙara ɗaya, ban samu ba. Na samu wannan.
Ba kai a tsayin ba, kai a tsayin mana.
Wani kalle Umar.
Ni?
Eh.
Yawwa.
Kada ku yi sake ku yi kuskure ku yi aure ba ku da kuɗi. Kada ku yi sake ku yi kuskure ku yi aure ba ku da kuɗi. Kakin ka yi aure, ka tabbata da cewa kana da sana'a. A wanga zamani da muke ciki, har idan baka da kuɗi, to wallahi mace ba ta iya zama da kai. Kuma kada ka ganin ka samu wata 'yan miliyan ka guda ko kuma 500,000 ka ce a'a, ka tai ka yi aure da wa'annan kuɗaɗen. Har idan kana so ka yi aure, to ka nemi sana'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Ɗan Ƙasa na Gari na Kowa. A yau da ina so in ba matasa shawara. Shawarar da nake so in ba matasa ita ce, kada ku yi sake ku yi aure ba ku da kuɗi. Ku nemi kuɗi. Duk wahalar da za ku sha, wallahi ku nemi kuɗi kakin ku yi aure. Ba dan komi ba sai dan gudun walakancin mata. Wallahi muddin ka yi sake ka yi aure baka da kuɗi, baka da ko kuma baka da sana'a, to ina mai tabbatar maka da cewa wallahi ko wanda yake cikin gidan yari sai yayi kashin daɗin rayuwa. Idan ka yi sake ka yi aure baka da kuɗi, wallahi soyayya da za a nuna maka bayan ka yi auren ba ta wuce wata 3. Soyayya da za a nuna maka bayan ka yi aure wallahi ba ta wuce wata 3. Da haka ɗan uwa, ka nemi kuɗi. In na ce ma ka nemi kuɗi, na san abin da yasa na ce maka nemi kuɗi, domin kuɗi su ne maganin reni. Wallahi in kana da kuɗi, duk maganar da kai cikin gidanka, abin da ka ce a yi shi za a maka, abin da ka ce a yi shi za a maka. Idan ka ce ga a huce nan ga, to wallahi ba ta wucewa. Amma idan baka da kuɗi kuma, na rantse da Allah, duk ka yi kowa imani, idan ka ce mata ga tai, wallahi sai ta yi. Kada ki ta sai ta hita, kada ki kaza sai ta yi. Ina mai tabbatar maka da cewa har idan kuma baka da kuɗi, to wallahi wata rana za a kwana a tashi kaga arme ku ba ku yi wata 3 ba, amma ruwan wanka, wanki, in baka anna kai zaka kai maka kanka su, domin ba ta daina maka wanki. Dan me yasa? Domin ta ga baka iya biya mata bukatunta. To saboda shi yasa nake so duk matashin da zai yi aure, wallahi ya tsaya ya nemi kuɗi, domin a wannan lokaci da muke ciki, muddin baka da dukiya, baka da kuɗi, to wallahi mata ba su iya zama da kai. Da sun aure ka, sun ga alamun cewa babu wata karuwa a tattar da kai, babu wani alamun arziki a tattar da kai, to da nan za su har neman saki. In ma ba su nemi saki ba, za su fito da hanyar da za su nemi su har walakanta ka, haka kuma ka yi zuciya sannan kuma ka sake su. Da haka shi yasa nake ba matasa shawara, mu nemi kuɗi. Duk wahalar da zaka sha, wallahi ka nemi kuɗi. Bayan ka samu kuɗin, ka nemi kuɗin, kuma kana so ka yi aure, sai ka tsaya ka zaɓi mace ta gari. Bayan ka zaɓi mace ta garin kuma, kada ka tsaya iya nan, ka tsaya kuma ka yi istihara, ka bar ma Allah zaɓi, domin wannan abu ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai. Amma aure babu sana'a, na rantsi da Allah da halice ni, tamkar zuwa Makka ne a ƙafa, tamkar ka je haji ne a ƙafa.
Arme babu isasshen kuɗin da zaka kama sana'a, zaka iya ci da mace, zaka iya kula da shanta, zaka iya kula da lahiyarta, wallahi bala'i ne. Mu nemi kuɗi, domin wallahi nake gaya muku, duk wanda bai da kuɗi wallahi zaka ga tashin hankali, zaka gare ni, za a maka magana yadda ake so. Amma wallahi har in dai kana da kuɗi, wallahi za a maka biyayya saura ƙafa ne. In ka ce haka shi za a yi, in ka ce baka san kaza, wallahi ba a yi maka shi. Amma in baka da kuɗi, kai ka isa ka hau da doka baka da kuɗi? Kai ka isa ka hau da doka a gidanka baka da kuɗi? Idan ka hau da doka kuma ta ci a gidanka, to ka tabbata da cewa kai mai kuɗi ne. Me amma da zaran ta gane kai matsiyaci ne, ta gane cewa baka da komi, baka da kodala, baka da sisi, lokacin da ka aure ta dubarbaru na kai ka aure ta ka same ta, daga lokacin nan darajar ka ta watse a wajenta. Mun ɗan uwa, mu nemi kuɗi, mu nemi kuɗi. Duk wahalar da zaka sha, ko da ko ne zaka yi, ko duk abin da zaka yi, wallahi ka nemi kuɗi. Kuma kada ka bari wasu ƴan ƙananan kuɗaɗe su ruɗe ka har su tura ka ka sa kai aure. Wallahi tallahi zaka yi da na sani, zaka yi da na sani, na rantsi da Allah. Idan kana buƙatar samun irin wannan kyauta kai ma, to ka rubuta mini a comment section, ka rubuta mini a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kuna tare da ni, sunana ɗan ƙasa na gari na kowa. A yau na zo in nuna muku wannan kyauta. Na san da yawa cikin ku sun san miye wannan, da yawa kuma cikin ku ba san miye wannan abu ba. Amma kakin nan ina so ku biyo ni domin mu buɗe wannan kyauta mu gani me yake cikin ta, miye abin da ke cikin wannan kwalin da kuke gani. Ya kamata ku biyo ni domin mu gani me yake cikin shi. Zan fara buɗe muku shi. Wanda sun ka sani su rubuta min miye, wanda kun ba su sani ba kuma sai su tsaya su jira har in gama buɗe shi, sai su ma sai su tabbatar da cewa miye abin da ke ciki. To, kamar yadda kuke gani dai, na hiddo abin da ke cikin kwali. To, kun dai gani, kun gani, wannan award ne na YouTube. YouTube sun yaba ƙoƙarin da na yi, sun ga gaskiya ina ƙoƙari, ina ayyuka masu kyau, mutane kuma suna yaba da ayyukan da nake yi, shi yasa YouTube ta bani wannan kyauta. Wannan kyauta ba kowa ke samu wagga kyauta ba. Bismillah. Ba kowa ke samu wagga kyauta ba. Wagga kyauta da kuke gani, har in ba ka samu mabiya 100,000 ba ne, to ba ka samu wannan kyauta. Ba samun mabiya 100,000 ke sa a baka wagga kyauta ba. Kana iya samun mabiya 100,000, amma kuma akwai dokokin YouTube da ka taka suna hana a baka wagga kyauta. Idan kana buƙatar samun irin wannan kyauta kai ma, to ka rubuta mini a comment section. Ka rubuta mini a comment section. Ni kuma in Allah ya yarda zan baka hanyoyin da zaka bi domin samun wannan kyauta. Zan baka hanyoyin da zaka bi. Muddin ka yi aiki da waɗannan hanyoyin da zan baka, to ina mai tabbatar ma da cewa wannan kyauta da kake gani a hannuna, wata rana kai ma zaka samu naka a hannunka. Wannan kyauta akwai wahalar samu a gare ta, amma kuma akwai sauƙin samu. Sauƙin samu shine duk lokacin da ka tsaya ka dage da aiki, kana ayyuka masu kyau waɗanda mutane suke buƙata ko wanda kuma mutane suke kalla, to ina mai tabbatar ma da cewa zaka samu wannan garaɓasa kuma zaka samu wannan kyauta daga YouTube. Ita wannan kyautar dai ana turo ta ne daga America. America ne ake turo maka ita, tunda kun san kamfanin YouTube in ma America ne yake. To kenan YouTube tana turo maka wannan kyauta da kake gani a America. To yanzu har idan ka san kana buƙatar samun irin wannan kyauta da ka gani a hannuna, to ina so ka yi subscribing kuma ka yi liking, ka rubuta mini kuma a comment section kai ma kana buƙata. Duk inda kake, insha Allahu ni ɗan ƙasa zan kama maka domin in ga kai ma ka samu wannan kyauta ta shigo a hannunka. Akwai wahala amma kuma akwai sauƙi.